Hizba ta jihar Kano ta jaddada alwashinta na kama Hassan Makeup. Hassan Makeup dai wani jarumin manhajar TikTok ne wanda yake a ƙasar Nijar, wanda yake ɗabi'a da halaye irin na mata. Hukumar dai ta sha alwashin kama shi in har ya shigo Najeriya. Kuma tun a shekaran jiya bidiyon Hassan Makeup ke yawo a kafafen sada zumunta wanda ke tabbatar da cewa ya shigo Najeriya. Wannan ne yasa hukumar ta Hizba ta ƙara tabbatar da ƙudurinta na kama shi. Duk a cikin wannan labarin za ku yi cewa hutal da Hassan Makeup ya sauka a jihar Kano, wanda 'yan fim da 'yan TikTok suka riƙa yi masa tururuwa, suna kai masa abinci kuma suna tarbansa, suna farin cikin zuwan garin Kano. Hutal ɗin da hukumomin hutal ɗin sun kore shi daga hutal ɗin, inda yanzu ya sake kama wata hutal. To jama'a, barkan ku da yau, barkan ku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin mu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Hassan Makeup mai amfani da manhajar TikTok a kafar sada zumunta ya sauka a garin Kano, inda ya bayyana kansa a cikin wani faifan bidiyo da ya saki a manhajar ta TikTok, inda yake shagube ko kuma yake zambo akan abokiyar faɗansa. Hassan Makeup ya shigo garin Kano, ya kama hotel, ya kama ɗakinsa, inda nan take muka hangi 'yan fim da kuma 'yan TikTok suna kai masa ziyara tare kai masa kyaututtukan ban girma. Cikin 'yan fim da suna kai masa ziyara akwai Khadija Mai Numfashi da kuma Momee Gombe. Haka ma a kaɗan daga cikin 'yan TikTok akwai Sayyida Sadiya Haruna da Rahama Sa'idu, wanda sun yi ƙaurin suna a manhajar TikTok. Da dai sauran 'yan TikTok irin su Sama N Inuwa, wanda suna Kannywood suna TikTok. Dukkaninsu dai sun kai masa ziyara. Bayan ziyarar tasu ne rahotanni masu ƙarfi wanda suka fito daga bakin Hassan Makeup suka tabbatar hukumar da ke kula da wato hutal ɗin, mamallakan hutal ɗin, sun fitar da shi daga cikin ɗakin da ya kama, har ma sun bashi kuɗinsa da ya rage. Yanzu haka dai Hassan Makeup ya ƙara kama wata hutal. Labarin zuwa Hassan Makeup ke da wuya sai gashi hukumar Hizba ta jaddada alwashinta na kama shi. Yanzu haka dai hukumar Hizba tana neman Hassan Makeup ruwa a jallo. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta.